Bismillahirrahmanirrahim. Baƙar fata. Babi na 23. Ajiyar zuciya Faltum ta sauke tana takurewa waje ɗaya. Rabon da ta ji irin wannan yanayin tun suna tare. Ya jima yana fesa mata numfashi tare da iskar bakin shi. Sannan ya ɗan zama kanshi ya yi baya kaɗan. Yana aika mata da wani irin kallo na ke kaɗai ce a zuciyata. Murya a shaƙe yake mata magana. Fatima, mai na yi miki da kika nisanta kanki gare ni? Na rantse da Allah, ba da ban son da nake miki ba da ko kallon ki ba zan ƙara yi ba. Kin ce ba kya so na, kuma kin nisanta kanki da ni. Kin tafi ba tare da kin neme ni ba, ba tare da kin san halin da na shiga ba. Wanda da ba don ikon Allah ba da tuni na mutu a dalilin larurar soyayyarki. Fatima, na san har yau ba kya so na, tunda har na ga wani ƙato ya ja miki gyalenki. Don Allah ki taimaki marayan Allah ko kwatan so na ne ki yi please. Ya faɗa muryar shi na rawa kamar zai yi mata kuka. Wani irin tausayin shi mai haɗe da soyayyar shi ce ta kuma kama ta. Ji take kamar ta yi masa kuka. Ko zuciyar shi za ta gazgata irin son da take mai. Cikin dauriya take duban shi. Ya wani lumshe idanu yana faman tauna leɓɓansa. Tana iya jiyo sautin dokawar da zuciyar shi ke yi, domin duka take da ƙarfi da kuma gudu. Cikin tsoron abin da zai je ya dawo ya sa ta riƙo tattausan hannun shi, ta sarƙe da nata hannun. Murya cike da zaƙi da taushi take masa magana. Ni ma ban san Mama za ta dawo nan ba. Na tsinci maganar ne a ranar daren da za mu taho. Ranar da ka zo ka zazzage ni. Ɓacin ran hakan ya sa ban gaya maka ba. Amma na rubuta wasiƙa tare da kwatance na kai asibitinka. Ban sani ba ko saƙon ne bai je maka ba. Ko ko ya je maka ne har abbanka ya zo nema maka aurena? Wanda kafin faruwar hakan na shiga tashin hankali ba kaɗan ba. Ba na walwala, ba na bacci. Ba na iya cikakken ci a kan soyayyarka. Ban san ina maka mahaukacin so ba, sai da muka yi nesa da juna. Ka yarda ni ma ina son ka, kawai dalilin yadda na ga kana wulaƙanta mace ne a farko, musamman ma baƙar fata, ya sa na dinga ja maka aji, amma wallahi ina son ka. Ta faɗa muryar tana rawa. Har lokacin bai iya furta kalma ko ɗaya ba, sabida wani farin ciki da ya ji har cikin zuciyar shi. Na yadda Fatima ta amshi tayin soyayyar shi cikin sauƙi. Na gane kai ɗin mai tausayi ne mai son taimakon na ƙasa da kai. Wancan halin naka na ɗauke shi a matsayin ajizanci na ɗan adam. Domin ka san an ce halin kowane ɗan adam tara yake bai cika goma ba. Idan ka cire na Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam, shi kaɗai ne goma cif. Ta faɗa tana tsira mai idanu. Ya jima yana jin saukar farin ciki a cikin zuciyar shi. Kafin ya ce, Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da ya nuna min ranar da Zara ta furta min kalmar so. Na ji daɗi, kuma tabbas na ga darasi ba kaɗan ba a cikin soyayyata da ke. Zan daraja ki, zan ba ki kulawa, domin ban same ki ta sauƙi ba. A kanki na ƙara ba da tabbacin cewa baƙar fata ma kala ce mai daraja, kala ce mai martaba, kala ce mai tsada. Ya faɗa yana kwantar da kanshi a saman cinyar Fatima. Sosai suka yi hira mai matuƙar daɗi, wacce ba su taɓa yin irinta ba a iya haɗuwarsu. A ranar Faltum ta fahimci Ali mutum ne mai sauƙin kai da mutunci, matuƙar ka fahimce shi, sannan yana da mugun tausayi. Har bayan isha'i suna tare, sai da Fahad ya ta yi mai waya sannan suka rabu da ƙyar ita kam har da kukanta. Daren ranar sai dai bacci ɓarawo wanda ya kwashi kowannensu da tunanin ɗan uwanshi. Washegari da safe Fahad yake ba shi labarin yadda aka yi suka samu gidan su Faltum da komi ta hanyar wannan wasiƙar da ta gaya masa. Sosai ya kuma gamsuwa da irin son da take masa. Hibba ta kawo masa abinci sai wani rawar kai take. Ganin Ali ba fuska ya sa ta kama kanta. A ranar yini suka yi a gidan Alhaji Sadiq, da yamma suka ƙara komawa gidan su Faltum. Wannan karon manyan kaya ya saka, kuma ɗaukar su ita da Salma suka yi a mota domin su raka shi ya gaishe da danginta.
Ya samu tarba ta mutunci. Ga 'yan uwan Mama da Abban Faltum ba su dawo ba sai dare, don haka suna sauke su Faltum suka wuce masaukinsu. Sallah da cin abinci suka yi suka kwanta. Washegari biki ya rage kwanaki 4, su Baffa Hamza suka kawo kayan lefe, wanda faɗin irin kuɗin da aka kashe ma ɓata baki ne. Har lokacin kuma su Ali ba su koma ba, suna nan domin sai an yi ɗaurin aure za su juya da amaryarsu. Ranar da ya je da daddare wajenta kuka ta sa mai, tana mai godiyar kayan lefen da ya narka dukiya ya mata, kamar ba da kuɗi aka yi su ba. Ko iya hakan ya nuna ita ɗin mai kima ce. Dariya yake mata domin aikin Abbi ne ba nashi ba, amma don ya tsokane ta sai ya ce, ita ma ta shirya mai kanta a first night. Gudu ta sa ta koma gida. Tun daga ranar suke wasan ɓuya. Kwanci tashi ba wuya wajen Allah. Yau sauran kwana ɗaya ɗaurin aure. Ta waya Fahad ya yi ta tura wa abokan Aliyu katin bikin, wanda a ranar sai da suka gaji da karɓar mutane. Hotel babba suka kama wa jama'arsu, waɗanda suka yi ta zuwa wajen halartar bikin. Daga Gombe ma sosai Mamsi ta yi gayya, sabida Abbi tun ana sauran kwana 3 ɗaurin aure ya sanar da ita. Ba ƙaramin mamaki ta yi ba, amma da yake 'yar duniya ce ba ta nuna mai ba, sai ma fito da kuɗi da ta dinga yi suna siyan kayan hidima. Bikin da sauran kwana 2 Mamma da Anty Alina, wacce ta koma Asiya bayan ta karɓi addinin Islama, suka duro ƙasar. Su kam a gidan Inna suka sauka. Wannan aikin Abbi ne, wanda ya kira su takanas ya gaya musu. Sosai Mamma ta yi ta faɗa a kan me ba za a sanar da su da wuri ba. Bayani ya yi mata a kan yadda al'amarin ya zo, wanda ta gamsu, amma a ranta tana ta mamakin yadda shi Aliyun bai gaya musu ba. Amma ta bar shi a kansa ya ɗauki zafi ne sosai. Kowane ɓangare suke hidimarsu kuɗi ake kashewa kamar babu gobe. Inna ta yi gayya ta ban mamaki. Haka nan ita ma Mamsi ta yi gayya ta ban mamaki. Haka suka ci gaba da shagalinsu har zuwa ranar ɗaurin aure da suke jiran karɓar amarya. Borno, duk wata al'ada ta bikin Kanuri sai da ta bayyana wannan biki. Aliyu ya yi kallon yadda ake zubar da kuɗi tamkar ba neman su ake ba. Wai a haka ma shi ya ce ba ya buƙatar kayan miji da suke haɗawa ranar ɗaurin aure. Sannan ya hana ta fati da dina. Ya ce ta je bai yafe ba, amma dai ta yi kamu ta yi Kanuri Day, ta yi liyafa day duk a farfajiyar gidan Baba Hassan. Rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Ranar Juma'a dubban 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da ma sauran al'umma suka shaida ɗaurin auren Dr. Aliyu Kabir Saraki da Fatima Hussaini Muhammad a kan sadaki mai daraja, a cikin babban masallacin Juma'ar da ke Kaigamari. Alƙawarin Allah ya cika. Aliyu sanye cikin wata farar shadda, Fahad na bayansa. Bash ma da ba a bar shi a baya ba shi ma ya halarci wajen ɗaurin auren, duk da ba sa tare. Amma ganin post ɗin katin gayyata a Facebook ya sa ya bi kwatance ya zo. Da wannan damar kuma Bash ya tunkari Ali yana ba shi haƙuri, tare da ce mai shi ma ya shirya aurensa nan da wata 2. Saboda farin ciki ranar ya sa Aliyu ya ba wa Bash hannu suka gaisa tare da ce mai, "Ni ai kyauta ma zan ba ka Bash, domin alkhairi ka kawo min. Wannan dai baƙar fatar da ita Allah ya yi aurena." Sosai Bash ya sha mamaki. Lallai Allah shi ke shirya komai. Wato su ta wannan hanyar silar aurensu ta ƙullu. Haka ya bi bayan Aliyu ana ta hotuna da su, Abbi da abokanan Abbi ɗin. Bayan an ci an sha an kammala komai, mutane suka fara raguwa. Shi ma Abbi da tawagar shi sun yi airport. Haka nan abokan Aliyu su ma sun fara tafiya. Waɗanda suka yi saura daga Fahad sai su Bash, waɗanda suka raka Ali gidan su Faltum. Zo ku ga farin ciki wajen 'yan uwan su Faltum. Yayin Mama da 'yan uwan Abbanta, rufe Aliyu suka yi da buɗa da turare. Shi ko kansa yana ƙasa yana murmushi. Da ƙyar su Fanna suka fito da Faltum, wacce ta ji farin leshi da golden gyale. Hannayenta an zana mata lalle ja da baƙi. Da ƙyar ta tsaya ana musu hotuna. Duk kunya ta rufe ta. Daga nan ɗakin Mama suka je suka gaishe ta. Fatan alkhairi ta yi musu sannan suka fita zuwa masaukinsu.
Domin sun bar gidan Alhaji Sadiq suna hotel tun ana gobe ɗaurin aure. Su Bash wajen ƙarfe 2 bayan an idar da sallar Juma'a suka musu sallama suka wuce Gombe. Wajen ƙarfe 3 Baba Hassan ya kira Fahad, ya ce mai Faltum fa ta kintsa, za su iya zuwa su wuce, sabida Baba Hassan ya ce ba ya buƙatar 'yan rakiyar amarya, shi zai miƙa ta ɗakin mijinta. Wannan magana ta sa Aliyu ya ce wa Fahad to shi ya je da mota ya ɗauke su, shi kam ba zai iya tafiya da surukin shi ba. Don haka ya samu jirgin da zai je Gombe, ƙarfe 3:30 ya wuce. Fahad shi ya je gidan Baba Hassan ya ɗauki Faltum tare da Baba Hassan a motar da suka zo tare da Aliyu kafin biki. Kuka take sosai tana riƙe Mama. Da ƙyar aka cire ta a jikin Mama, aka kai ta mota tare da manyan jikkunan kayanta. Domin Abba da kansa ya ce wa Baba Hassan kar su zo da ko cokali, domin duk kayan buƙata sun zuba shi a saman Aliyu na can gidan, inda a nan Abba ya ce su zauna ɗakuna uku da babban falo da kicin da sito, babu kuma inda ba a gyara an zuba sabbin kaya ba. Biki da sauran kwanaki 2 aka yi wannan gyaran, domin Abba ba ya ra'ayin Aliyu ya yi nesa da shi, shi ya sa ya ce su yi zamansu a nan ɗin. Motar suka shiga, tana baya Baba Hassan na gefen Fahad, haka motar ta tashi. Faltum na wani irin kuka. Motar ta fara tafiya tana kuma curewa waje ɗaya. Shi kenan ta rabu da su Mama. Aure kenan. Alhamdulillahi su Abbi sun sauka Gombe lafiya. Kowa ya kama gabansa zuwa muhallinsu. Bash ma sun sauka lafiya, waɗanda sun ɗan riga Aliyu sauka, wanda shi bai sauka ba sai wajen bayan magariba. Gida ya wuce kai tsaye domin ji yake wata gajiya na saukar masa. Gidan nasu a cike yake da baƙi, 'yan tarbar amarya. Kanshi tsaye saman shi ya wuce. Tsananin mamakin gyaran da aka yi ya fi ba shi mamaki. Bedroom ɗin shi ya shiga, komai sabo, an sauya kayan gadon ɗakin. Tuɓewa ya yi ya faɗa wanka. Yana fitowa ya shirya ya fita falo, ya soma gabatar da sallah. Bayan ya idar ya faɗa kicin domin haɗo tea, nan ɗin ma komai an sauya. Da alamu dai maganar Abbi ta tabbata, da ya ce a nan amarya za ta tare. Tea ya haɗo ya dawo falo ya kunna kallo yana kurɓa. Daman ya kashe wayoyin shi tuni, domin ba ya son takura da kira. Yanzu natsuwa yake so, yadda yake jin komai zamzam ya tafi normal. Kowa ya halarta, amarya kawai ake jira. Jama'ar Mamsi ma sun ɗan ragu, domin yanzu daga Hajiya Sala ƙawarta sai ƙawarta da matar ƙaninta. Sun gyara gidan sosai, har ma Mamsi ta tafi wajen Abbi yi mai sannu da hanya, wanda ta tarar yana wa Fahad waya a kan su wuce da amarya gidan Inna, domin su Mamma da sauran 'yan uwan shi na can. Su Fahad ba su shigo Gombe ba sai wajen 9n dare. Kai tsaye hanyar Dukku ya nufa. Lokacin Aliyu ya yi mai waya ya fi sau ba adadi. Mayar da ajiyar zuciya ya yi sanda ya ji Fahad na shaida masa suna gab da gidan Inna. Ƙarfe 9:30 na dare motar Fahad ta faka a ƙofar gidan Inna. Waya ya ɗauka ya kirawo mahaifin shi Baffa Hamza, ya shaida mai sun iso. Cikin lokaci kaɗan matar Baffa Hamza da Yakumbo Safiya da Amina ƙannen Abbi suka iso gaban motar. Bayan Baffa Hamza ya shaida musu buɗe ƙofar ɓarin da Faltum ke ciki. Yakumbo Amina ta yi tare da kamo hannun Faltum. Ta rungumo ta suna mata barka da zuwa. Kafin su hau gaishe-gaishe da Baba Hassan, wanda su suka shige da Faltum babban falon Inna. Shi kuma Baba Hassan, Baffa Hamza ya zo ya mai jagora zuwa masaukin baƙi na gidan. Falon Inna shaƙe da mutane kamar me, kuma dukkansu 'yan uwan su Inna ne. Shigar su Faltum falon ya sa wajen ya kuma karaɗewa da buɗa. Kai tsaye gaban Mamma aka kai Faltum, wacce ta sanya hannu ta rungume Faltum tana kuka, wanda ba na komi ba ne face na farin ciki. Anty Alina, Anty Asiya ita ma matsowa ta yi jikin Mamma, ta kama Faltum tana mata barka da zuwa. Cikin Hausar da ba su ƙware da ita ba sosai, suke ta famar nanaƙarta har na wani lokaci, kafin Mamma ta gyara mata zama a gefenta. Inna ce ta matso tare da ɗaga lifayar fuskar Faltum, wacce har yanzu jikinta rawa yake. Kai masha Allah, barka da zuwa kishiyata, da fatan za ki iya kishi da ni. Gaba ɗaya falon dariya aka saka kafin a yi tsit, sabida addu'ar da Yakumbo Safiya ta fara yi.
Sannan ta ci gaba da yi wa Faltum nasiha mai ratsa jiki. Maganar Inna ce ta kuma karaɗe falon. To Fatima, ga amanar Aliko nan, maraya ne. Ba ya da mahaifiya sai mahaifi. Sannan shi ruwa biyu ne, kin ga kakarsa wacce ta haifi mahaifiyar shi, Hajiya Aisha. Ga ƙanwar mahaifiyar shi nan Asiya. 'Yan ƙasar Indiya ne, sai ni kuma ni na haifi babansa. Waɗannan kuma ƙannen babansa ne. Shi kam shi ɗaya iyayen shi suka haifa. Allah ya sa wa aurenku albarka, Allah ya sa nan da wata shekarar mu taru a suna. Da amin jama'ar falon suka amsa. Kafin a hau tsokanar Inna yau ba ta alkunyar ɗan farin. Anty Asiya ce ta kama hannun Faltum ta nufi ɗakin da aka sauke su da ita. Cire mata lafayar ta hau yi tana mata murmushi. Domin Hausar ba sosai ba. Ɗago kai Faltum ta yi tana kallon matar, wadda tsantsar kyau ya bayyana a gare ta. Jikinta sanye da kayan Pakistan na ƙasar Indiya. Ji ta yi matar ta shigar mata a ranta. Haɗa mata ruwan wanka ta yi wanda ya ji turare. Ta umarce ta da ta shiga ta yi wanka. Da Hausarta gurɓatacciya jikinta sanyi ƙalau ta miƙe. Ta shiga wankan. Bayan ta fito ta ga wani haɗaɗɗen farin les a saman gado. Ɗakin ba kowa. Don haka sai ta kintsa kanta har mayafin ta sa. Sannan ta tayar da sallah. Tana idarwa mai aikin Inna ta kawo mata abinci, wanda ba ta iya kai komai cikinta ba, har Anty Asiya ta ƙara dawowa. Ita ta tilasta mata ta ɗan ci abincin. Sannan ta ɗauko mata turare ta ƙara fesa mata. Kama hannunta ta yi har falon suka yi sallama da su Inna. Sannan Yakumbo, Amina da ita Anty Asiyan suka kama ta zuwa mota. Su ne a gefenta, ita na tsakiya. Fahad ya ja mota suka bar layin. Tafiya suka yi ta kusan minti 30 kafin su shiga wata irin anguwa mai kyau da tsari. A bakin gate Fahad ya yi hon. Mai gadi ya zo ya buɗe musu gate ɗin. Haske ko'ina kamar rana gidan yake.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira wanda kuka fi sani da abokiyar nishaɗi. Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida. Ina masu buƙatar maganin gyaran hips. Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba. Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida. Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi. Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi. Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki. Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina. Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096 ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.